Tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kurfi da Dutsin-Ma ya gana da shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓarsa domin jaddada goyon baya ga jam'iyyar. A ranar Litinin 29 ga watan 8 na shekarar 2022, tsohon ɗan majalisar Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi ya gana da shugabannin jam'iyyar mazaɓar tasa a Katsina. Da yake ma manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan ya gana da shugabannin jam'iyyar, Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi ya bayyana cewa manufar ganawar domin ƙara jaddada goyon baya ga jam'iyyar APC. Ya ci gaba da cewa tattaunawar da suka yi yayin ganawar ta shafi neman nasarar jam'iyyar a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe, yadda za a ƙara tashi tsaye wajen ganin jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe zaɓen.
Godiya. Babban dalilin da ya sanya na kira wannan exco nawa na ward ɗina ta Barkiya, wanda yake nan na fito a ward ɗina da runhuna na da zaɓen da nake duk a wannan ward nake, shi sa ga su kaɗai na kira domin in zauna da su kuma in ƙara kiransu da jawo hankalinsu wajen goyon bayan jam'iyyar mu ta APC, kuma sannan in ƙara jajanta mana. A kowa ya sani a ƙaramar hukumar Kurfi an samu ibtila'in cikin satin da ya gabata, kusan barayin nan sun shiga yankin na ward ɗina Barkiya ɗin nan, wanda ya shafi Sabon Layi da Barkiya da 'Yan Marke da 'Yan Marga da 'Yan Liya'u da sauran wasu sassa na wannan ward tawa. Saboda haka shine dalilin da ya sanya na ga ya kamata in zo in zauna da su mu yi shawarwarin da ya kamata mu yi, wanda ya kamata mu taimaka ma ta ɓangaren tsaro na wannan yanki nawa da na hito, kuma in ƙara nuna masa cewa su ƙara yi ma mutane bayani da cewa shi wannan tsaro fa da muke fama da shi a ƙasar nan baki ɗaya ba magana ce ta jam'iyya ba ta kawo shi ko jam'iyyar APC ta kawo shi don tana mulki. Abu ne Allah ya kawo shi, babu wanda ke iya maganin shi in ba Allah ba. Saboda haka addu'a ita ce farko abin da ya kamata mu fara yi domin Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, domin abin ya zama masifa da mai dukiya da mara dukiya kowa shafa shi take yi. Saboda haka idan aka kai wannan matsayi da ake ciki, babu magana wani ya zo ya ce laifin wane ne ko jam'iyyar wane ce da take mulki. To na yi musu misali da cewa duk inda babba yake dama shi an ce babba juji ne, komai aka yi za a ɗora mishi, musamman in aka ce jam'iyyar da ke mulki, kowace irin jam'iyya ce take mulki, in aka yi wani abu ko kwana kai baka ce ka ƙoshi ba sai ka ce laifin shugaba ne ko laifin wannan gwamna ne ko laifin wannan shugaban ƙasa ne ko laifin wanda ke shugabanta kan wannan yanki. So saboda haka shi laifi irin wannan ba abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu langwabe hannu ba mu sa ido. Ya zama wajibi a matsayin mu da Allah ya sa muka hito a wannan yanki namu mu ba da duk gudunmawar da ya kamata mu ba da domin kare ma mutanenmu lafiyarsu da dukiyoyinsu da ke wannan yanki namu na Barkiya da ƙaramar hukumar Kurfi da jihar Katsina baki ɗaya, kamar yadda sauran shugabanni tun daga sama suke ba da gudunmawa kan kawo ƙarshen wannan rashin tsaro da muke fama da shi. Saboda haka mun tattauna da su, mun yi shawarwarin abin da ya kamata mu yi na kawo ma wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Kurfi da wannan wattawa ɗauki da duk abin da ya kamata mu kawo mai ɗauki wanda zai sanya mutanenmu su haƙura, su daure, su zauna, su riƙa bacci hankalinsu kwance a gidajensu ba tare da yadda ake hirgita su ba, suna barin gidajensu suna zuwa wani gari suna kwana ko suna zuwa wani gidan ɗan uwansu suna kwana. Wannan ya zama wajibi a matsayinmu na wanda suka fito a wannan yanki mu taimaka ma duk hanyar da ya kamata mu taimaka musu domin mu ga cewa an kawo ƙarshen wannan rashin zaman lafiya da ya ɓullo kai, wanda da ba mu san shi a wannan wattawa ba ta Barkiya. Abu ne sabo da ya zo cikin satin nan. Kuma ina tabbatar musu da cewa su ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC, kada wani ya zo masu bogi ko ya masu yaudara da cewa ai jam'iyyar APC ta gaza ko kuma tana da matsala da ya kamata a ce ai kana da matsala gyara kake tsaya a yi, ba guduwa za ka yi ba. Saboda haka suna da cikin jam'iyyar APC, da su za a haɗu a gyara duk inda ake gani da kurakurai, kuma tabbatar cewa zaɓuka masu zuwa ba gudu ba ja da baya, mun ba jam'iyyar mu ta APC goyon baya 100% domin mu ga cewa ta samu nasara. Fatanmu idan Allah ya kawo mu canjin shugabanni, ya kawo mana ƙarshen kuma wannan fitinu da masifa da muke fama da ita da jihar mu da ƙasa mu Najeriya baki ɗaya.
Domin zaman lafiya.
Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar nan da jihar Katsina suke fama da su. Shi ma da yake ma manema labarai ƙarin bayani, shugaban matasa na jam'iyyar APC na mazaɓar Barkiya ya yaba ma Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi akan yadda ake ƙoƙari wajen ci gaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kurfi.
Duk wanda ka sani a Kurfi Local Government ko Barkiya gabaki ɗaya yana alfahari da Honorable Ɗanlami Kurfi, saboda yanda ya jajirce ga taimakon al'umma, musamman talakawa, musamman mu da muka fito daga karkara. Wallahi duk wanda ke Kurfi Local Government, ina mai tabbatar maka da an ce Ɗanlami, za ka ya miƙe tsaye. Ko me ake yi, da an ce ma Ɗanlami Muhammad Kurfi, to mu alhamdulillah, yanda ya taimaki jama'a, ya taimaki matasa, ya taimaki mata, ya taimaki dattawa. Kana zaune gida ma za a aika maka da saƙon gudunmuwa, ba kai kira shi ba, baka gaya mai komai ba, zai aiko maka da gudunmuwa. Bayan wannan kuma matasanmu waɗanda aka ɗauka aka ba su ayyuka ɓangaren wutan NEPA ɗin nan da fuduma, gaskiya mu alfaharin da muke a duk Katsina State, babu ɗan siyasar da ya taɓa ɗaukar jama'a da yawa haka ya taimaka masu a Katsina in ba Ɗanlami kuma Muhammad Kurfi ba. Don haka dole mu gode mashi, mu yi jinjina, mu gode ma Allah. Shi aikin alkhairi idan ka yi shi, to dama shi ke bibiyar ka.
Taron ganawar ya samu halartar dukkanin shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓarsa ta Barkiya da ke cikin ƙaramar hukumar Kurfi. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.